إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A kamar yadda kuke gani a rubuce, zawarcin 'yan tatsi ne ga shehunnan ɗariƙar Tijjaniya. Zawarcin 'yan tatsi ne ga shehunnan ɗariƙar Tijjaniya. Babban malamin tafiyar tatsi ne, tafiya ta kafircewa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yaƙatta, tafiyar da ta ƙunshi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi da wata ƙima a cikin addinin musulunci, hasali ma manzon Allah bai da ta cewa a cikin addinin musulunci. Tafiyar tatsi ne sun aika goron gayyata, sun aika wato goron zawarci zuwa ga shehunnan ɗariƙar Tijjaniya. Abin da yasa suke son a yi wannan tahaluf, suke neman goyon baya ko suke neman maja ko suke neman ƙawance da shehunnan ɗariƙar Tijjaniya, shine suna tsoron wani abu zai iya faruwa. Suna tsoron wani abu zai iya faruwa. Wato suna so su yi aiki da maganan nan ta Malam Bahaushe, idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, wai ka shafa wa naka ruwa. Sun ga akwai waɗanda suka yi yunƙurin yaƙar sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun ga yadda Allah ya yi da su. Sun gani tarihi ya rubuta ya ajiye, akwai waɗanda suka zare takobi za su yaƙi abinda manzon Allah ya faɗa, za su rusa ingantattun littattafai da suka adana maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga tozartawar da Allah ya yi musu, ga irin wulaƙantarwar da Allah ya yi musu, wacce ba wani ɗan adam da ya taɓa yin tunanin za ta faru. Ina fata muna fahimta. To wannan ya tashi hankalin 'yan tatsi ne ko jagororin tatsi ne, hankalinsu ya tashi, sun fita daga hayyacinsu. To sai suke tunanin idan suka miƙo hannu suka ƙulla ƙawance da shehunnan ɗariƙar Tijjaniya, wannan zai iya ƙwatar su daga wannan kamu na Allah. Saboda a haukan 'yan tatsi ne sun ɗauka kamu ne na gwamnati. Wancan ma sun ɗauka gwamnati ce ta kama shi, wannan bala'i da yake ciki yanzu kama suna tunanin gwamnati ce ta sa shi. To za mu zo gaba da za mu gyara wa 'yan tatsina tunaninsu, mu nuna musu inda suka yi kuskure a yanda suke kallon lamarin. Ba magana ce wai gwamnati ta shiga cikin lamarin nan shine abin da ya jefa wancan da ya yi yunƙurin yaƙar sunnar manzon Allah. Ba gwamnati ce ta jefa shi cikin wannan bala'in ba. Ba wai kawai saboda da gwamnati ba, a'a, magana ce ta sunnar waye yaƙa. Inna shani aka huwal abtar, ita ce abin da ya jefa wannan bawan Allah cikin bala'i. Kuma kun biyo sahunsa, kun biyo layin. Kuma 'yan tatsi ne sun lura cewa su ma fa an kusa zuwa gabar, an taho kiris za a zo gabar da Allah subhanahu wa ta'ala zai kama su. An zo gabar da za su haɗu da fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata muna fahimta. To shine 'yan tatsine suke ganin ko suke tunanin ƙulla ƙawance da shehunnan ɗariƙar Tijjaniya zai iya zama shine mafita gare su daga abin da suka fara hangowa. Sun fara hango alamu. Menene alamu? Sun ga wato ƙungiyar Izala Ƙarƙashin jagorancin Malam Abdullahi Balalau ta fara yunƙurin irin yunƙurin da ta yi wancan a baya. Ta fara irin wannan yunƙuri na cewa a tuntuɓi shugabanni, a nema daga wajen gwamnati cewa wannan aƙida ta ƙaryata sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muna neman gwamnati ta shigo cikin kes ɗin nan. Me ma'ana gwamnati ta shigo? A nemo mutanen nan a ajiye su gaban al'umma, a ba su damar kare wannan aƙidar. In suka kasa kare aƙidarsu ta ƙaryata sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kafircewa duk abin da manzon Allah ya faɗa, ko cewa manzon Allah bai da ta cewa a cikin addinin musulunci, in suka kasa to sai hukunci ya biyo baya. Wannan ya tashi hankalin ɗan Tatsine, jagororin wannan da'awa ta Tatsine, wannan ya tashi hankalinsu. Da haka maza sai suka garzaya suna neman ƙawance daga shehunan ɗariƙar Tijjaniya. Nan take kuma shehunan ɗariƙar Tijjaniya suka yi wuf, suka amshi wannan hannu da 'yan Tatsine suka miƙo Na neman ɗauki.
Na neman ɗauki.
Shehunan ɗariƙa maza suka karɓa wannan zawarci da suka miƙa, aka wato amsa, aka samu siga, aka samu siga.
Tammal aqd.
Tammal aqdu, aka ɗaura wato ƙawance tsakanin 'yan Tatsine da shehunan ɗariƙar Tijjaniya. Ku ga abin da ɗan ban mamaki ko? Kada ku yi mamaki, za ku ji abin dalla-dalla, za ku ji mu dalla-dalla. Gaba ta farko shine wannan zawarci na jagororin aƙidar Tatsine zuwa ga shehunan ɗariƙar Tijjaniya, zawarci ne wanda zan gaya muku wata magana, 'yan Tatsine, kuma ko bayan shekara nawa ne za ku ce na faɗa a irin wannan date ɗin da nake magana yanzu. Na rantse muku da Allah, ba wai shehunan ɗariƙar Tijjaniya ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda za ku miƙa hannu yayi muku alƙawarin ba ku kariya da mafaka daga wannan kamu da kuka ga alamun ya fara dosowa, na rantse da Allah ba mai iya kwatar ku.
La ilaha illallah.
Wallahi tallahi ba mai iya kwatar ku, saboda kamun Allah ne. Ammai yujibul mutarra, na'am, wa huwa alladhi yujiru
La yujaru alayhi.
Wa huwa alladhi yujiru wa la yujaru alaihi. Haka ne?
Haka
Allah subhanahu wata'ala, wa huwa yujiru wa la yujaru alaihi. Allah subhanahu wata'ala shi ke ba da mafaka, amma idan Allah zai kama, ba a iya bawa wannan abu da Allah zai kama mafaka.
La malja.
La malja'a wa la manja minka illa ilaik. Ba a iya samun matsera daga kamun Allah subhanahu wata'ala. Da haka ina ba ku wannan baƙin albishir, ku riƙe, ku rubuta, ku ajiye, ‘'yan Tatsine, billahi lazi la ilaha illa huwa, a doron duniya duka wallahi ba mai iya ƙwatar ku daga wannan abu da kuka fara hangowa. Sannan abin da shehunan ɗariƙa suke tunani, shehunan ɗariƙar Tijjaniya suna tunanin cewa dan sun ba da goyon baya ne a wancan karo na farko, shi yasa aka yi nasarar murƙushe wancan maƙiyin sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, su ma Allah zai musu sabon karatu a wannan karan. Su ma za su ga karatun cewa wato ba maganar wato sun ba da goyon baya ko ba su ba da goyon baya ba ne, ba a da buƙatar ku asali.
Allahu.
‘Yan Tijaniya, billahi allazi la ilaha illa huwa, kun san wannan yana daga cikin abin da muka yi magana ga su Malam Abdullahi Balalau da ƙungiyar Izala. Mun gaya musu wancan karan lokacin da suke tunanin wai ba za a iya murƙushe Abdul Jabbar a gama da shi ba sai an nemi goyon bayan ku, sai kun sa hannu, sai kun dafa. Tun a lokacin muka ce musu wallahi babu buƙata, wallahi za a kawo ƙarshen Abdul Jabbar, Allah ya gama da shi, ko da ɗan Tijjaniya guda ɗaya bai sa ɗan yatsa ba. Ba a da buƙatar ku. Yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai da buƙatar munafukai, A dukkanin yaƙoƙin da manzon Allah ya fita, Allah subhanahu wata'ala ma ya ce law kharaju fikum ma zadukum illa khabala wala awda'u khilalakum yabghunakum alfitnata wa fikum sama'una lahum wallahu alimun bizzalimin.
لو خرج
A gabaninta kuma Allah ya ce laqad ibtaghawul fitnata. A gabaninta Allah ya ce walau aradul khuruja la a'addu lahu uddatan walakin kariha Allahum bi'asahum fasabbatahum wa qila q'udu ma'al qa'idin.
ثبطه
Waɗannan ayoyin sun sauka a yaƙi na ƙarshe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi a rayuwarsa, shine yaƙin Tabuk. Yaƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita a lokaci na bazara, lokaci na rana, rana mai zafin gaske. Har munafukai suka dinga cewa juna la tanfiru fil har. Allah ya ce musu qul naru jahannama ashaddu harra law kanu yafqahun.
أشد.
Suka dinga gaya wa junansu cewa kar ku fita cikin wannan rana fatse-fatse haka, wannan rana mai zafi, ku bi shi tafiya ta sama da kilomita 600 daga Madina zuwa Tabuk. A lokacin da ake tunanin Rumawan Sham suna yunƙurin kawo farmaki ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Sham, sai aka ce a je can a tare su tun daga bakin daga, tun daga wato abin nan boda, a je can boda a taro su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi umarni, aka ce a fita. Muminai a cikin wannan zafin ranan suka taka, suka tafi tafiyar kilomita sama da kilomita 600, suka tafi Tabuk. Munafukai suka dinga cewa la tanfiru fil har. Allah ya ce musu qul naru jahannama ashaddu harra law kanu yafqahun. Sai Allah ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikin hikimomin da Allah ya ƙi bawa munafukai damar fita, saboda fita tare da su ɗin babu alkhairi. Fita yaƙin tare da munafukai babu wani taimako da za a samu ta ɓangaren su, bal cutarwa ce ma.
Ta fara a Abdul Jabbar din yanzu kuma.
Ina fata muna fahimta, ga ta ta faru.
Ta faru.
Ta faru. Malam, riƙe wannan gabar, za ka yi mana cikakken bayani kan wannan gabar. Cewa lokacin da aka nemi taimakon munafiki wajen kafa addinin Allah, to cewa neman taimakon munafiki wajen kafa addinin Allah abu ne wanda babu alkhairi a cikinsa. Allah ya ce lau kharaju fikum, da Allah ya bawa mun gama daga baya zo ya goranta muku, ya zo yana goranta wa Allah, yana goranta wa addinin musulunci, yana goranta wa muminai cewa ya ba da gudunmowa an yi wani abu na addini. Kuma iyakaci ko gori aka samu cutarwa ce, to bare abin da ake samu. Yar matsala ce ta network, amma Allah yadda muna fata za ta warware. Abin da nake cewa shine ƙa'ida ce ta Allah. Allah ya ce law kharaju fikum ma zadukum illa.
Wata akan
Na zo. Ita zan koma.